Idan kika ɗauka cewa in kika yi aure za ki je ki bacci ne, baccin aure na ɗan lokaci kankani ne, na lokacin kankani ne. Wata ma daga ranar da ta shiga, wallahi ta daina bacci a gidan aure. Ranar da aka kai ta mu'amala na farko, wallahi ta daina barci a gidan aure, domin cikin zai zo mata da wani irin yanayi. Idan ya zo mata da yanayi, a'a amai ne, a'a yawu ne, soyayyan ma da ke ji za a je a gidan auren ba za a same shi ba. So idan baki samu wannan target din da ake nema ba, at the end of the day sai ki gani abin da kike nema a gidan auren ma ba za ki samu ba. Shi yana ganin kamar bai sa irin wannan tarbiyyan a target ɗinsa ba, zai aure ta kawai zai kai ta, tarbiyyan yaya baya target ɗinsa. Abin da kawai ke gabansa za a je a yi sharholiya, an mata ta kawo masa 7 by 7 ko 6 by 6 gado, an siya fridge, an yi waye, zai dinga banga yana gadara, ya ɗebo abokanai a kawo, a dafa taliya, a dafa Indomie, a miƙa shi, yana ta banga shi nan ya auro mata, ga ta ya kawo ta. Idan ta fara yawu ba zai iya take responsibility ba. Ba tausayi, ba koyi da tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo kawai yana faɗan abin da zai iya zuwa ya je ya gaya wa mamanta magana, ya gaya wa babanta magana, ko kuma ya zame masa lokacin zuwa yawo, ta yi magana ya san. To duka wannan yana target ɗin auratayya. Idan har baki targeting ɗin wannan ba tukunna akan maganan auratayya, definitely akwai matsala, definitely akwai matsala. Ya kamata mu san wannan. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ya ku wa'anda kuka yi imani, inji Allah. Ya ku wa'anda kuka yi imani, inji Allah subhanahu wataala, ya ce ku tsiratar da kawunanku, ku tsiratar da kawunan nan ba wai ana magana kawai uwa da uba ba kawai, ku tsiratar da ƴaƴanku da danginku, dukka familinku. Ba shi yasa in aka zo maganar tarbiyya, ba wai ƴaƴanka kawai kake iya waye tarbiyya ka ce za ka yi wa ƴaƴanka ne kawai tarbiyya ba, a'a. Ku anfusakum wa ahlikum, ahlikum na ana magana da danginku gaba ɗaya, da gwaggo da kawu da yafendo da waye, duk everybody is involved ake magana. So shi yasa idan kika ga yaron wani yana lalacewa, domin yaron nan idan ya lalace tabbas al'umma ta shiga uku. Ke kina al'umman, yaran ki suna al'umman, mijinki na al'umman, kowa na wannan al'umman. Saboda haka idan wannan yaran sun samu matsala, tabbas ki rubuta ki aje, ke ma kin samu matsala cikin wannan al'umman, kin samu matsala cikin wannan al'umma. So shine Allah subhanahu wataala ya gaya mana, ku anfusakum wa ahlikum naran, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku daga wutan. Wannan wutan da ake magana, makamashin sa mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Ya kamata mu san wannan. Mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba Allah subhanahu wataala. Ba mutum ba ne wanda zaki zo ki ce kina gani, ki je ki tsaya kina ta ƙarya, kina ta ƙarya, ko kina wani abu yanda harshe ya saba da ƙarya, ki ta faɗan abin da ba shi ne ba, kina yin abubuwan da kika ga dama. To ba haka ake nufi ba. Ki sani cewa akwai high burden. Wayannan ƴaƴan suna da haƙƙi a kanki, wayannan ƴaƴan suna da haƙƙi a mahaifinsu, wayannan ƴaƴan suna da haƙƙi, su ma za su kai ƙaranki gaba Allah subhanahu wataala ranan gobe kiyama. Wallahi billahi za su kai ƙaran iyaye gaba Allah subhanahu wataala, domin yaran nan ba su san za su zo duniya ba. Yau wannan amarya tana zaune a gefen dama na, kuna kallo, tana zaune kwata-kwata yau karan tana zaune, bata san yara nawa za ta haifa a rayuwa ba, maza nawa za ta haifa, mata nawa za ta haifa, bata sani ba. Ita ne ta yi contract ɗin kawo su. Ƴaƴan da za a kawo, da ita da wanda za ta aura, su suka yi contract ɗin kawo ƴaƴan nan. Yaran sun sani ne lokacin da za a yi cikin ki a kawo ki duniya? Kin sani ne? Wayan iyayen da suka yi aure su suka kawo wayannan yaran, so contract ɗin nasu ne. Idan aka samu matsala, aka samu matsalan da za su zame ma ƴaƴan matsala, tunda Allah ya gaya mana ku anfusakum wa ahlikum naran, ku tsiratar da kawunan ku da iyalanku daga wuta. So kafin ki yi auren dole ki san wani irin aure zaki, menene zaki auren. What we are after shine idan za a yi aure, kina gani kamar kawai a'a, saurayi ya zo ƙofar gidanku, a faɗa gaskiya, a faɗa ƙarya, a yi ta maganganun da ba shine ba, a faɗa ƙarya, a faɗa gaskiya, ya zo kina gani ina son ki, ba zan iya bacci ba sai da ke. Babu reality in the marriage, babu. Baki tambaya ba izun Qur'anin shi nawa, karatun littattafan sa nawa, babu. Sana'a me yake yi, babu. Kama kanshi, babu. Mun manta cewa saboda wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idza atakum man tardana dinahu wa khuluquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatu fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farko abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Addinin nan da ake faɗa fa, ku ya kamata ku sani, ba fa mutum ya haddace Qur'ani izu 60 yana da littattafa shine mai addini ba. Addini daban, ilimi daban. Addini daban, ilimi daban.
Ya kamata mu san wannan. So tarin yawa kina zaune kawai kin ga wani kawai an nuna wani ɗalibin ilimi yana, baki yi bincike a kansa ba, baki san komai ba, baki san komai ba, don Allah yake karatu ba ko ba don Allah ba, baki sani ba, baki istihara ba, baki kaskanta da kanki ba, haka zaki je ki ɗebo shi, shine uban yayanki. Sai ya zo tukuna a zo duka ba abinci, yana zuwa yana awo yana waye, baki binciki ɗabi'unsa ba.